Za mu tsunduma cikin asalin abin da ya kawo mu wannan zaure da ke wannan mashahuriyar jami'a ta Jos a Najeriya. Ba wani abu ne kuma za mu fara ne da tambayoyin da muka tanada domin waɗannan 'yan takara su amsa mana su. Da farko tambayar mu ta shafi abin da yake da alaƙa ne da wato tsaro. Kowa ya san cewa taken wato jihar Plateau shine Hub of Peace and Tourism. Kuma an san cewa jihar ta sha fama da tashe-tashen hankula cikin kusan shekaru 20 da suka gabata. A matsayinku na 'yan takara, ta yaya za ku shawo kan wannan matsala ta tsaro a jihar Plateau da tashe-tashen hankula, duba da cewa duk wanda ya samu nasara yana da takaitaccen lokaci da zai yi mulki? Za mu fara da ɗan takarar APC, Honorable Solomon. Gare ka.
In Allah ya yarda, mu abin da muke da shi ba al'umma shi ne a ga musu abin da demokradiyya ya faɗa. Demokradiyya gwamnati ce na al'umma, a al'umma kuma ga kowa da kowa. Wanda Allah ya yarda, ni kamar gwani a gefen tsaro, za mu tafi irin ababen irin na zamani, wato electronic security surveillance da kuma gadget na irin ta zamani. Mu duba wa yake zuwa jihar Plateau State, me yake zuwa yi a jihar Plateau State, me ne matsalar da yake zuwa a faɗi mu a jihar Plateau State. In Allah ya yarda, in Allah ya ba mu, za mu ƙoƙari mu kawo kan jihar Plateau State. Dan ka duba Plateau State, akwai abin da ya raba ba tun ba zaman jihar Plateau State. Akwai anguwan da za ka ga za a ci wannan musulmi ne ba zai je wannan unguwan ba, kaga wannan krista ne ba zai taɓa wannan unguwan ba. To wannan ne babban matsalar mu da muke da shi a jihar Plateau State. Tsaro ba abin da za a yi siyasa da ita ba, wanda kowa ya sani da cewa Plateau State da zarar ƙarfe 7 ya fara yi a jihar Plateau State, kasa kowa ya fara tafiyan gida, kowa ya ce cewa ai akwai matsala. Duk garin da ka shiga kace cewa ƙarfe 7, ƙarfe 8, kowa ya fara neman hanyar zuwa gida, kasancewa akwai matsalar tsaro, ko ba haka ba? Na biyu, in Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari irin namu, kamar jam'iyyar mu kuka sani, logo mu shine soyayya. Kowa ɗan Plateau State shi na so jihar sa, because an ce gida ce da aka sani da cewa zaman lafiya da zaman walwala da kuma haɗin kai na jama'a. To mu da irin namu mu kawo kan al'umma tare, mu kawo policies da kowane ɗan Plateau State zai ji daɗi, ba wai za mu yi abin da iyayen gidanmu sun ce mu yi ba. Mu mun fita saboda al'umman jihar Plateau State, ba wai don mun fita don iyayen gidanmu su ce in muka zo muka yi za mu yi abin da iyayen gidanmu suke so ba, in Allah ya yarda. Da ƙarshen shi za mu ƙara ƙarfi a ta gefen agriculture.
Lokacin ka za mu je yanzu ga ɗan takarar jam'iyyar APC ne, wato Nentawe. Gare ka.
Thank you. We have a model we developed after having town hall meeting in 193 wards of the state out of 207. These are the issues that we felt we should address, and we address them as critical issues. Number one is funding. And for funding, we set up a security trust fund in the state. We model after Lagos that has security trust fund. The trust fund will source money from local government, state government, and federal projects resident in the state. We will take 1% of the contract sum and put the trust fund, so we have enough funding for security in the state. That's number one. Number two, anywhere you see solid minerals, you see crisis. Congo, Liberia, Sierra Leone, Zamfara are models of crisis in solid mineral dominated areas. We have the same thing in Plateau State. We have the same problem in Wase local government, Barkin Ladi, Bokkos, and also the mineral communities on the plateau. I will also amend the Act and set up the Solid Mineral Development Agency. We will screen and also profile all miners through cooperative and community engagement with them before they start mining. That will ensure that we will reduce infiltration of people who come in to mine and chase people in the communities and take over the land and ensure that they mine without royalty. Two, I also mop up the manpower in terms of our hunters, our vigilantes, who are already doing a good job. We now move them into the Operation Rainbow. We recruit them, we also train them, we also arm them with all arms approved by law. We deploy them back to their communities and border communities. We ensure that the rural communities are safe by doing that. Thirdly, also, we ensure we bring technology in.
Most people come to kill people in the communities, they come with superior technology. They come with night vision devices. They can see the light some 2, 3 kilometers away from where people are. Arming people with this same technology, deploy to rural community, ensure that most superior technology come into management of security, and they get the victims through this, we ensure that we reduce killing the communities.
To, lokacin ka ya yi.
Kamar yadda shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Dr. Nentawe Yilwatda, ya amsa kan batun kawo zaman lafiya. Ya ce za su yi amfani da hanyoyin da suka dace wajen samar da kuɗaɗe daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi domin ganin an yi abubuwa na gina zaman lafiya. Ya kuma ba da misali cewa duk inda aka samu arzikin ƙasa, wato solid minerals, ana iya samun rikice-rikice kamar yadda yake a Congo, Sierra Leone. Don haka ya ce irin abubuwa da ake samu a kamar ƙaramar hukumar Wase da su Barikin Ladi duk saboda sha'ani ne na albarkatun ƙasa. Don haka ya ce za su yi amfani da ƙara yawan jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan banga, wato 'yan sa kai vigilante, da kuma ƙara inganta Operation Rainbow. Daga ƙarshe ya ce za su yi amfani da hanyoyin tsaro na zamani, wato technology, domin sanya su a cikin al'ummai su kuma taimaka wa tsaro a cikin al'umma.
Ga ɗan takara na gaba, wato na jam'iyyar APGA, Sam Abashi.
Yadda na introducing kaina, na yi soja, ni ritaya soja ne, abubuwa da yawa ke zuwa zuciya na. Kaga wani abin da ya zo da duba physical health na mutum a waje na security. Physical security na tsaron kasa security, external aggression security, dole mu bambanta, mu san inda za mu iya mu ce wane ya za mu yi da shi. A waje na kaga after na COVID issue ce ta security. Kuma abin da za mu yi, dole mu sa a plan namu, a manifesto namu, mu so mu gyara wurare na health wanda muna da trained staffs, wanda in muka sake samun wani abu haka kamar COVID, a shirye muke. Kaga wannan a wajen mu security.
Muna magana ne kan batun tsaro.
Tsaro shine nace maka professional definition na tsaro kenan. Akwai tsaro na lafiyar jiki, akwai kuma tsaro ta physical.
Muna jin ka.
To, sannan akwai abin da muke kira akan cewa idan ana maganan internal security kake magana ko irin wanda muke samu na yan ta'ada, kasan dole mu bambanta su. In internal security ne, so da yawa Plateau tana samun damuwa, kuma ana samun board of inquiry, federal ne, state ne ta yi. Mun kula cewa ba a taɓa publishing ba, ba mu san me ne result ba. Don haka sai mun bincika mun tabbatar mene. Ba za ka je wurin likita kawai ka ce mar kana da malaria ba. Zai ce to fita. So mu abin da muka yi shine cewa za mu bincika takardun nan mu sani. Sannan muna magana early warning system da za mu dinga sawa a wurare na tsaro. Kuma duk da sophisticated equipment da ƙasar waje take da shi, dole ne rely on human beings su ba su first class information. Abin da muke lacking kenan a Plateau.
To, mun gode ɗan takarar jam'iyyar APGA, Sam Abashi. Za mu je ga ɗan takara na gaba. Muna magana ne kan batun yadda za a shawo kan tashe-tashen hankula da jihar Plateau ta jima tana fama da su, wanda idan ba a samu maganin waɗannan matsaloli da suke janyo wannan tashe-tashen hankula ba, da wannan taron da muke a wannan zaure da ba zai yiwu ba. Haɗuwar da muke a Terminus da ba za ta yiwu ba. Haɗuwar da muke a New Market da ba za ta yiwu ba. Muna neman mafita ga tashe-tashen hankula da suke kawo ci baya ga ci gaban jihar Plateau. Ɗan takara na gaba na jam'iyyar PDP, a gare ka.
Duk inda ka gan tashin hankali da rashin zaman lafiya ya daɗe, zai ƙunshi abubuwa biyu: rashin gaskiya da rashin shugabanci. Ni zai yi amfani da experience ɗina na local government chairman, inda na riga na taɓa na yi aiki da jami'an tsaro da shugabannin al'umma a karkara domin mu magance irin tashin hankalin da ake samuwa. Domin idan ba mun kyautata zaman jama'a, al'umma, muka sa zamanmu ya zama da adalci da danko, ba mu samu haɗin kai ɗin juna ba, Miyagun mutane za su shiga wurinmu kuma su bayyana. Saboda haka dole ne za mu fara daga community level mu gina zuwa sama. Tsaro a wurina ba domin 'yan sanda ne su zo su yi gadinmu ba. Mu ne da kanmu mu yadda za mu zauna lafiya da juna. A sati 2 da suka wuce, masu satan mutum sun saci sarkin Izere, kuma 'yan farauta ne na Izere da kuma na Toro suka haɗa kai suka je suka kwato sarkin nan. Ya nuna kenan at the community level za mu iya shirin tsaro. Kafin mu zo mu yi batun Operation Rainbow, kafin mu zo mu haɗa kan 'yan jami'an tsaro na gwamnati, mu tabbatar da cewa su vigilante da sauran jama'a da sauran ma'aikata na tsaro mun samu hankalinsu domin mu biya musu buƙata, mu ba su kayan aiki domin su tsare tsaron ƙasar da suke gadi. Muka yi haka kafin mu kawo na'urorin zamani da zai taimaka.
To mun gode ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Mr. Caleb. Za mu je ga ɗan takarar jam'iyyar PRP, Luka Pampe.
And we're going to look at these things particularly from the root, not from the symptoms. And so we're bringing governance on the table. The kind of governance that will promote equity, the kind of governance da zai sadar da adalci tsakanin jama'a. Our understanding of these issues are basically the fact that Plateau State is very strategic. Plateau is the north of the south and south of the north. Being at the center of Nigeria's ethnic, religious, and many other differences, we must be able to bring on board a kind of strategy that will address the issues from the triggers of these factors. And so what we're bringing on board is governance. What we're bringing on board is leadership. What we're bringing on board is equity. What we're bringing on board is justice for everybody. And so for us to be able to do that, what we have said is that first there are three levels in which we are going to do this. To be able to facilitate this trust, we are going to deepen the quality of the law that established the Peace Building Agency. Fundamentally, Sections 2, Section 8, and Section 9, which does not also give that particular peace building agency the ability to work with other agencies, including the Center for Conflict and Peace Studies of the University of Jos. So we're going to look at that laws so that we can incorporate those aspects that we should be able to build this trust among the various communities across the 4,989 polling units in the state. And then we're also going to ensure the physical security. The physical security will be looking at three levels. One is our border level. The third aspect is the hinterland. And the second aspect is the hinterland. And the third aspect has to do with the Jos metropolis. So our approaches to these areas will have to do with preventing the issues from the borders and addressing the issues in the hinterland, and then taking the peculiarity of the problems of the metropolis to be able to address them at the level of the
Mun je ga injiniya. Injiniya, menene za ka ce dangane da batun wato magance tashe-tashen?
A kan tsaro akwai abubuwa guda huɗu da za mu yi. Za mu fara ta daga communities ɗinmu a kauyuka har ya zo ward, har ya zo local government, har ya zo state. So da za a iya samun information abubuwan da za su faru kafin su faru. Mun riga mun samu abin da bature na ce da shi intelligence. Daga gurin za mu san abin da za a yi ma kafin ya kai stage wanda zai zama damuwa a Plateau. Na biyu kuma akwai manyan-manyan kamfanonin da za mu kawo su a Plateau State su zo business, su mai da Plateau State ya zama kamar gidajensu. Wayannan kamfanoni guda 12 mun yi magana da su ko kuma sun yarda cewa duk kuɗaɗen da suka shigar da shi a Plateau, 1% of that money za su bayar ya je fuskan security. Wannan kuma ana yin shi, an riga an yi shi a Nigeria, kamar yadda Shell Petroleum suke yi a Warri kuma a Rivers State. Haka an samu security a duk wuraren da suke aiki. Na uku kuma akwai abubuwan da ana ce da su circumferential roads, wato hanyoyi wanda za mu yi ne aka sa certain intelligent infrastructure a ciki, so that in akwai mutum na wucewa za a iya yi wani irin abin da ana ce da shi monitoring A san cewa a'a, nan da daddare kamar haka, ta yaya an ga mutane 10, 20 suna wucewa, za a iya a alerting intelligence, a san abin da za a yi don a kiyaye irin wannan. Na uku kuma, security agencies wanda Plateau State suna da shi already, za mu ensuring cewa an ba su kayakin da ya kamata su yi aiki da shi. Banda wannan kuma, kuɗaɗen da suke so domin su yi aiki na effectively, za mu ensuring cewa gwamnati suka ba su. Inda yi haka da sauran abubuwa da yawa da za mu yi, Plateau State za su iya samun zaman lafiya kuma mu samu cin gaba.
Injiniya, a gurguje, kamfanonin da kace za ka ɗauko na tsaro su kawo jihar Plateau, a gurguje, na waje ne ko na cikin gida?
Kamfanoni za su zo business ne a Plateau State. Guda biyu suna nan a Nigeria, sun shigo already. Mun riga mun yi magana da su, kuma sun ce za su shigo Plateau State domin business.
An kawo ɗan takara, wannan muhawara da muka haɗa ta haɗin gwiwa ce tsakanin Jami'ar Jos da Unity FM da PRTV da sauran ƙawayenmu da muke watsa labarai a sassan duniya. Saboda haka Muryar Amurka ba za ta yi cinye ba, za mu ba su dama su ma a dama da su, su ma su tambayoyi gare ku. A daidai wannan lokaci zan miƙa wato abin magana.